Wannan wajibi ne, abin da mutanenmu ba su gane ba wasu da dama. Wani a rayuwarsa ba za ka taɓa ganin yana karanta Qur'ani ba ko yana ko kawai sai dai a sallah, sai na wasu mutane ne daban, sai na wasu mutane daban.
Sai zaton ai na aramomi ne su.
To wannan shi ake kira ƙaurace alƙur'ani, wanda manzon Allah ikai kukan irin waɗannan mutane gurin Allah, kamar cewa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah madaukakin sarki, na ka kukan waɗansu mutane daga cikin jama'a ta sun riƙe wannan alƙur'ani abun ƙaurace, abun gudu. Gudun nan a ciki akwai har ƙaurace a karanta shi.
Hadithi ya tabbata daga Annabi alaihi salatu wassalam, hadithin Uthman ibn Affan da ke cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Fiyayye a cikin ku shine wanda ya koyi karatun alqur'ani kuma yake koyar da shi. Wannan yana nuni cewa mutum ba shi da kanshi ke koyan alqur'ani ba, dole a samu malami da zai koya mishi wannan alqur'ani.
Shirin a inganta tilawa, shirin da zai dinga kawo muku ƙwararru a cikin fagen karatun Alƙur'ani da karantar da shi, domin su yi muku jagora tiryan tiryan zuwa karatun Alƙur'ani mai ƙa'idoji, zuwa karatun Alƙur'ani daidai.
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى.
Shirin inganta tilawa shiri ne da zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na yamma, a kuma maimaita shi a ranar Asabar da misalin ƙarfe 1:45 na yamma, da kuma ranar Litinin da misalin ƙarfe 7:30 na safe agogon Najeriya da Nijar. Ga waɗanda suke son fa'idantuwa da shirin, za su iya aiko sunansu ta wannan lamba +966 599 096 806. Ku kasance tare da Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.